Unity TV.
Jama'a masu kallon tashar Unity TV, Assalamu alaikum, barkanmu da kasancewa tare da ku a daidai wannan lokaci da muke gabatar muku da shirinmu na Mahangar Unity. Shirin Mahangar Unity shiri ne da yake nazari tare da sharhi akan batutuwan da suka shafi al'umma ta kowace fuska, cikin tattauna da masana masu sharhi akan al'amuran yau da kullum, haɗa da gayyato da masu ruwa da tsaki a cikin shirin domin wayar da kan al'umma. Sunana Hadiza Ahmad Hassan, ni ce mai jan ragamar shirin kamar kullum. Tare kuma a ɗakin shirye-shiryenmu yau ina na wato ɗakin shirye-shiryenmu ya samu bakuncin wato mai sharhi akan al'amuran yau da kullum, mazaunin garin Jos, Ibrahim Tanimu Idris. Malam Ibrahim, barka da kasancewa cikin shirin nan.
Barka da warhaka, Hajiya.
To masu kallon mu, yau shirin namu zai duba batutuwan da suka hada da wato ƙarancin takardun kuɗi a hannun al'umma da yake ciwa al'umma. To har ila yau a cikin shirin zamu duba batun karar da wasu gwamnoni wato na jam'iyyar APC suka kai na shugaban kasa, wato gwamnatin shugaban kasa Muhammadu Buhari, gaban kotun koli ta kasa. Har ila yau a cikin shirin namu zamu duba matakin tsaro, gashi zaɓe na gabatowa, ga kuma yanda ake samun hare-hare kan wasu jam'iyyun siyasa. Wato Malam Ibrahim, kaji batutuwan da insha Allah za mu tattauna a cikin shirin namu. Masu kallon mu, da fatan za ku ji daɗin kasancewa tare da mu a cikin shirin Mahangar Unity domin jin sharhi daga shi bakonmu akan waɗannan batutuwan da suka shafe mu ta kullum. Malam Ibrahim, zan fara da batunmu na farko, shine batun shi wannan ƙarancin takardun kuɗi. Makonnin da suka gabata har zuwa yanzu ana ta fama da ƙarancin takardun kuɗi a hannu. Ya kake ganin wannan matsalar ƙarancin takardun a hannun mutane, musamman masu ƙananan masana'antu?
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum. Masu kallon mu, barka da warhaka. To, kamun mu tattauna zancen ƙarancin kuɗin, ya kamata ma mu fara duba baya ma mu ga meye kuɗin, kuma wani dalilai ne ya sa ma gwamnati har suka ba da dalilin da ya sa za su sake fasalta kuɗin. To, da farko dai kamun a yi kuɗi akwai wasu abubuwa wanda ake amfani da su a baya, wanda a wancan lokacin ana amfani da wani system, wani tsari da ake ce mai trade by barter, saboda ba wani abu wanda za ka ɗauka kuɗi wanda a hukumance akwai shi.
Wato dai yanayin ka ba da wani abu ka ba da wuri a baka.
Eh, har aka zo kan wannan wuri din. Na farko, mutum idan yana da saniya, idan yana da rago, yana buƙatar mai akuya. To in yana buƙatar akuya, babu yadda zai je sayar da wannan ragon nan shi so akuya, dole sai ya nemi wanda yake da akuya kuma yake buƙatar rago a the same time. Haka wannan kuma yake ga duka wannan sauran abubuwa. To ana samun ci gaba har aka kawo zancen amfani da su wuri, har kuma aka zo wannan zamani namu wanda ake amfani da kuɗi, wato monetary system kenan. So wannan kuɗi an tanade shi ne ko an ƙirƙire shi ne domin ya zama abubuwan da zai sauƙaƙa wa mutane cinikayya. Kuma sannan wannan kuɗi an yi shi kashi-kashi, wato denomination kenan. Ana 1,000, 500, 200, ₦100 har zuwa ƙasa, yanayin yadda kowace ƙasa tana da tsarin yadda take gudanar da shi. To an shi canjin kuɗi ko sake fasalta kuɗi abu ne wanda doka ta yarda da shi, kuma ba abu ba ne wanda yake ga ƙasa Najeriya kawai gaba ki ɗaya. It is a global phenomena. A yayin da Najeriya ke ƙoƙarin sake fasalta kuɗinta, wasu ƙasashe a daidai wannan lokaci kamar Amurka da Birtaniya suke sake su ma fasalta wannan kuɗin nasu. Kuma an yi a baya, kuma yanzu wannan ya zo ana kan yi. To amma ba wai sake fasalta kuɗin ba ne ko canjin kuɗin yake da damuwa, sai yadda aka ɗauko, sai yadda za a aiwatar da shi wannan. To don muka duba, gwamnatin tarayya ta ba da dalilanta na canjin wannan kuɗi. Manyan dalilan suna kamar guda biyu zuwa uku. Na farko akwai zance abin da ya shafi tsaro, wato galibin kuɗaɗe suna hannun 'yan ta'adda, kuma 'yan ta'adda masu garkuwa da mutane, bandits kenan, 'yan fashin daji, in suka kama mutum suka riƙe shi sukan buƙaci maɗuɗin kuɗaɗe domin kuɗin fansa kenan, domin a sake wannan. Sannan kuma akwai kuma ƙungiyoyin 'yan ta'adda sun samu wannan, suna da wannan maɗuɗin kuɗaɗen, suna amfani da su wajen gudanar da ayyukan ta'addancin su. Sannan abu na uku, akwai dalilin da gwamnati ta bayar, akwai wasu daga cikin manyan ma'aikatan gwamnati wanda suka yi mulki a baya ko wanda suke kan mulki, wanda suke cikin gwamnati yanzu, sannan da manyan-manyan 'yan kasuwa sun saci kuɗi da yawa sun ɓoye. To wannan ɓoye kuɗin sai zamanto cewa kuɗaɗen da ke hannun mutane da na gwamnatin ba su da yawa.
Sun yi ƙaranci.
Kamar lokacin dab da a fito da wannan, akwai rahoto da Babban Bankin Najeriya ya bayar, ya ce a cikin kuɗin Najeriya kashi 80 cikin kuɗin Baya hannun mutane kuma baya banki. Baya hannun mutane, baya banki. Kuɗin da ke banki da hannun mutane kashi 20 wanda ake hada-hada da shi, ake cinikayya da sauran gudanar da al'amuran yau da kullum.
Wato wanda ake hada-hada da shi.
Kun ga wancan kashi 80 din yana hannun wasu kenan, sun ɓoye shi.
Na'am.
Shi ɓoye kuɗi yana da illa a tattalin arziki kuma da sha'anin tsaro.
Sosai.
Babu wata ƙasa wanda ta san me take, wanda aka samu wannan matsalolin ba za ta fito ta cire tsarin ta kai ya za ta magance wannan matsalan ba. To wasu masana sun zauna aka ce to bari a fito da wannan tsari domin a magance matsala na tattalin arziki sannan kuma da matsala na tsaro.
Na'am.
To gwamnati ta tashi za ta yi wannan abun a watan a ƙarshen shekarar can da ya gabata, suka ba da wata 3 zan za a yi wannan abu.
Shekarar 2022.
To amma abun da yake shine abun da ya haifar da matsalolin wanda za mu yi mu tattauna su a gaba shine na farko, lokacin da aka cire tsarin ba a wayar ma mutane kai ma ba su fahimci ma abin da ake ciki.
Na'am.
Kusan galibin mutane sanda ya rage sauran sati 2 ba kamun ma wa'adin ya cika, sannan mutane suka sani. Akwai ƙarancin wayarwar mutane kai. Komai kyan tsari, komai kyan policy wanda gwamnati za ta aiwatar, to yana da kyau a ce gwamnati ta wayar mutane kai, mutane su fahimci ma me wannan tsarin, domin mutane su mara ma wannan tsarin ba. Ko yaya kake da abu mai kyau, amma in baka yi wa mutane bayani ba, mutane ba su fahimci dalilin yinka ba. Ko abinci ne mutum ya zo da shi, da ya kawo abincin sai fuskanci wannan abincin kamar ba zai ishe ki ba in kika ci, sai ɗauke kwanan ba tare da ya miki bayani ba, ya tafi je karo abinci ko bai zo ba, dole za ki ji wani iri a ranki, me ya faru?
Sosai da sosai.
To akwai wannan matsala na rashin yi wa mutane bayani. Sannan kuma time frame din yanda ma aka zo ma kuɗin ya kamata da aka ce tunda an yadda za a yi wannan abu, a tun kuɗin wannan kuɗaɗen da yawa cikin al'umma domin zan kuɗin a wadace, ba za a creating ɗin wani, ba za a creating ɗin scarcity ɗin, artificial scarcity na kuɗi ba.
Yanda zai wadatar.
Dole mutane su sha wahala. Wani yana cewa wannan tsari ne na menene, cashless policy. To amma yanzu ya zama moneyless policy saboda ƙarancin kuɗin ne, ba wai har safarar shi ba.
Ƙwarai da gaske.
Kuma dole mu dubi yaya ƙasan take. Ƙasa ce wanda take da matsalar network, ƙasa ce wanda take da tarin mutane wanda ma ba su iya rubutu da karatu ba. Kamar rahoton da aka ba a shekarar da ta gabata, kusan a cikin mutanen Najeriya miliyan 200 da wani abu da muke da shi, masu account a wannan ba miliyan 40 ne da wani abu. Zai to zan an ce komai galibin abubuwa a koma da shi a je a yi transaction ɗin shi.
Wato dai za a ce da a taƙaice bai wuce kashi 20 ba ne na 'yan ƙasa suke da su asusun banki.
Bai wuce kashi 20 ba na cikin wannan abu. To sauran mutane in ka ce dole su yi mu'amala ta banki, to ya za su yi? Ba zai yiwu ba.
To kafin mu je gaba, kayi maganar rashin wayar da kan al'umma shi ya janyo haka, tunda akwai wanda ma ba a maraya suke ba, suna karkara. Alhakin waye wannan wayar da kan al'umma ce?
Alhakin wanda suka fito da tsarin, ma'ana gwamnati ke.
Na'am.
Kowace ƙasa, musamman Najeriya, akwai sashi a shi CBN ɗin wanda alhakin shi ne dinga wayar wa mutane kai, wanda ya dinga wayar wa mutane kai ga duk wani tsari da ya fito.
Na'am.
Sannan a ƙasar akwai hukuma ta musamman wanda aka ƙirƙire ta domin ta dinga wayar wa mutane kai, wato National Orientation Agency kenan.
Na'am, na'am.
To a wannan gwamnati ni ban san ko hukumar ko an scrapping ɗinta ne, ma'ana ko an goge ta ba. Ina ta zai ganin allo na kan hanya saboda na ganin haka zai ban ga dai an cire ba, kuma ba wani bayani na samu a hukumance wanda hukumar nan ta daina aiki.
Na ita wannan hukumar.
Amma babban abin takaici, abubuwa na faruwa da yawa a ƙasar nan wanda mutane inda an musu bayani su za su shiga gaba ma wajen karɓan wannan irin tsare-tsaren da gwamnati zai fito. So sun ƙi su yi wannan bayani. Sannan ko bayan gwamnati akwai kuma ƙungiyoyi na farar hula. Ba wai sai wani abu ya tashi na gwamba wani ɗan siyasa wasu ta kumfan baki. Su ne matakai na biyu wanda za su wayar mutane kai akan tsarin da duk gwamnati ta fito da shi. To amma wanda ya fito da tsarin ma bai wayar da kai ba, ta yamma za a tsammaci wanda su kuma za su taimaka ma gwamnati wajen wayar da wannan tsarin? Systemic problem ake da shi gaba ki ɗaya.
To Malam Ibrahim, ka yi fara taɓo batun intanet, wanda in aka koma batun cashless policy da ake magana cewa wato a rage amfani da takardar kuɗi a hannu. Yaya kake ganin shi internet facility na ƙasar tamu ma?
Ai watan Nigeria institution ɗinmu ne, they are fragile institution. Wato hukumomin da su suke suna da rauni. Kira kawai in za ka yi a waya, Wani sa'in mutum ya ta ƙoƙari, network ɗin yana karya, wani sa'in ma network ɗin ya ɗaure, ya ɗauke. To wannan abubuwa za a yi ƙasa da take da rauni akan wutar lantarki, wanda wani sa'in ma ba a iya samu a yi caji, ƙasa da take da rauni akan komai ma, a zo a ce za a fito da irin wannan abun ya koma ya restricting a iya wannan watan cashless policy, abu za a dinga safara ta intanet. Ba mu da ƙarfin intanet ɗin da za a aiwatar da wannan. Wasu wuraren ma fa babu fa. To ƙauyuka da yawa na riga na san babu network. Akwai ƙauyen da na je kawo mutum ya samu network sai ya wajen tafiyan kilomita 20 ya je hau kan wani tsauni. To ya ake tsammanin mutanen nan su rayu? Kamar wanda kike magana tun tashin matashin tambayan farko akan masu ƙarancin masu ƙananan sana'a.
Masu ƙananan masana'antu.
Yanzu masu wannan ƙananan masana'antu ko masu ƙananan sana'a, yawanci wasu sana'o'insu ma sun fara mutuwa, wasu sun haƙura ma sun daina wannan sana'o'in. Yanzu mutanen da suke tafiya suke kasuwan ƙauye, da wanda zai siya da wanda za a siya a wajensu, dukkan su biyu galibin su ba su da banki, kuma hada-hadar da suke ya wuce adadin abun da aka ce an yadda a cire 20,000. Yanzu idan mutum ya zo yi wannan, ya siya wannan kayan 100,000, za ana so kasuwancin shi ko kuma harkokin da yake gudanarwa ya dawo ya karya su, ya takaita su na 20,000. In kuma an ce a banki ne, wani sa'in idan kai transfer din, transfer din ba zai tafi ba. To yanzu idan mutum ya zo ya ƙoƙari ya transfer bai tafi ba, kai kuma ba kai da ka bashi kayan ka ba, ni kuma kai shi kuma wanda kuma ya tura kuɗin ba ya da tabbas cewa an jima wannan kuɗin zai iya shiga.
Ƙwarai da gaske.
Na je wani shago zan siyo wani abu. Ina zuwa da na gama siyan wannan abu sai na yi transfer ya tafi, na ƙara ya ƙi tafi, har na yi kusan su huɗu ya tafi. To ya sani, zan ce mai to shikenan zan tafi. Ina tafiya ba duka wannan transfer ɗin guda huɗu, duk guda huɗu suka shiga.
Duka guda huɗu.
Da na dawo wajen shi, shi da yake mun magana abin da ya ce, to yanzu wannan ina ce wani ne wanda muka haɗu za mu yi kasuwanci, ina zan gan shi?
A wani Gaskiya akwai haɗari.
Yanzu mutanen da suke gudanar da ƙarar sauyi, gashi kuma an jefa ma mutanen a cikin ruɗu.
To ya kake ganin wannan zai ma tattalin arzikin ƙasa baki ɗaya illa?
So duk da cewa ni ba masanin tattalin arziki ba ne, amma as a political scientist akwai abin da muke magana na political economy. Mun yi shi sosai, tsare-tsaren siyasan tattalin arziki a ɓangaren da muke na political science.
Na'am.
So wannan yana da illa. Yanzu mutane da yawa ka cire, an aka cire su a wannan harkar kasuwanci, sun daina yi. Akwai kasuwanni da kaina akwai inda nake ke kira in tambaya ya kasuwanci, akwai kasuwannin da aka daina cin su. So ana cin kasuwan ma yaya mutane suka ƙare? Kin ga a wannan kasuwan da aka daina cin su, su iyalai za su faɗa talauci. In suka faɗa talauci kuma, ƙasar da take da masu talauci da yawa, kin ga sai zai shafi tattalin arzikin.
Sosai.
Sannan kuma kasuwannin ƙauyen nan akwai suna biyan revenue, suna biyan haraji. To ita kanta ƙaramar hukuma wanda take karɓan haraji a wannan kasuwar, kin ga shi ita ma ta rasa wannan kuɗin.
Ta rasa.
Sannan kuma idan kuma kayan ana siyan su ne a fitar da su maƙwabtan ƙasashe, kin ga zai taɓa terms of trade ɗin and balance of payment. Wannan zai haifar da illa ma tattalin arziki. Shi tattalin arziki ko sanarwa ko fargaba aka sanarwa aka ba wanda ya haifar da fargaba a cikin mutane ko masu sa hannun jari, matsawa da baya suke. Yanzu wanda zai iya janyowa wasu su fara janye jarinsu ko kuma kadarorinsu ga Najeriya saboda rashin tabbas yadda abubuwan za su kasance. To zai yi wa gwamnati, hatta gwamnati zai haifar mata da illa, sannan su ma mutane al'umma za su samu matsala akan wannan abu.
To duk abubuwan da muka tattauna, mi maganar rashin wato network a wasu gurare da kuma yadda dai abubuwan zai zo ya kawo illa, rashin ba da tsari da ya dace, duk da abu mai kyau ne.
Mm. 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 Mm.
Shin ita gwamnati a baya kafin ta bijiro da wannan sauyi bata san halin da irin waɗannan ƙauyuka suke ciki ba ne?
Mm.
Misali kamar ɓangaren network da za a je ƙauyuka da dama babu, ba su san halin da suke ciki ba ne, ko kuma a lokacin ba su yi tunanin halin da za a shiga ba ne suka ƙirƙiro da wannan batu?
Mm. Mm. Ai gwamnati ita tafi kowa sanin ƙasar nan. Don akwai hukumomi wanda aka tanade su su dinga tattara bayanan sirri. Muna da hukumomi na tsaro kuma muna da ƙarfin gwiwan wannan hukumomin suna ba da bayanan sirri wanda ya kamata. Kamar hukumar 'yan sandan farin kaya ta DSS. Duk suna da shi, suna da cikakken bayani akan yaya garurrukan suke, yaya kuma abubuwan da yake. Kawai abin da muke tunani ne Wani sa'in ba mamaki akwai wani undercover objectives da gwamnatin take da shi. Ba ka iya raba wannan abu da siyasa ciki. Akwai abu da take da shi na undercover, ko kuma akwai wasu bayanai na sirri, musamman ma abin da ya shafi tsaro, wanda suke da shi, shi sa suka tunkari abin a wannan lokaci. Amma dole mu duba kuma wani ɓangare kuma daban. Duk shi wannan abun, komai kyan shi, idan ba a yi ma mutane bayani ba, kamar da na yi matashi a baya, bayan da mutane za su karɓi wannan abu, kuma zai iya haifar da matsala ga ɓangarorin wato gwamnati da su kuma al'ummar da suke ƙasan gaba ke. So wannan bayanan gwamnati na da shi, sai dai wa'anda suke kan shugabancin ne, in ba samu wanda ya sanya zai sarrafa bayanan ba fa, to ko da ya samu bayanin kuma zai iya amfani da bayanin wajen dagula ma ƙasar lissafi, wajen dagula ma gwamnatin lissafi da kuma ƙasar. Bayan da za a ce wannan tsari ga kuɗaɗen da aka san za su shiga yin circulation, amma a ƙi a sake su, dole zai haifar da wannan abu.
To akwai batu na majalisar magabatan ƙasa da suka zauna a makon da ya gabata, ranar Juma'a kenan, inda suka ce idan fa babban banki ba zai iya buga wato sabbin takardun kuɗin nan su dawo hannun al'umma ba, a fito da tsofaffin da aka karɓa, wato tsofaffin da suke hannun banki su dawo ma al'umma da shi. Ya kake ganin ita gwamnati, duk da cewa a wannan majalisar shi mai girma shugaban ƙasa shine shugaban wannan kwamiti na wato majalisar magabata ta ƙasa, ya kake ganin ɓangaren shi shugaban ƙasa da kuma babban bankin Najeriya zai karɓi wannan batu?
To dama duk sanda aka samu wannan matsala a ƙasa, su Council of State su suke haɗuwa, majalisar ƙasa kenan, wanda ya haɗa da tsofaffin shugabanni da shi kuma shugaban da yake kai na yanzu da kuma gwamnoni. Sun zauna saboda abu ne wanda ya fi komai yanzu matsala a Najeriya. Sun zauna sun tattauna kuma sun ba wa babban bankin Najeriya, wato CBN, shawara mai kyau. Shawarar da kika faɗa shi suka ba su, ko dai ya wadatar da ƙasar da kuɗi, kuma wanda muna tunanin inda zai yi hakan da ya kamata a ce an yi a baya. To amma ba iya yi ba, ko kuma a ciro wannan tsofaffin kuɗin a ci gaba da amfani da su har sai lokacin da wancan suka wadatar da ƙasar da wannan kuɗin. Da haka shawaran da majalisar ƙasa ta bayar na wannan tsofaffin shugabannin da su gwamnonin da shugaban ƙasar shine mafita. Kawai wannan kuɗin in dai ba zai samu, a ɗauko wannan tsofaffin kuɗin a ci gaba da amfani da su har sa'ilin da wa'annan tsofaffin kuɗin in suka shiga banki sai a dinga riƙe su ana maye gurbin su da sababbi, ta yanda su tsofaffin kuɗin ma za su ɓata da kansu. Da haka shawarar da suka kawo shawara ne mai kyau.
Amma kana ganin su babban bankin Najeriya za su ɗau wannan shawarar, kasancewar yanzu haka kamar kuɗin ma baya komawa bankuna, zaka wuce mashin ɗin wato cire kuɗi da dama kaga ba kowa a gurin saboda ba ma kuɗin ko yana yawo ne tsakanin al'umma, tsakanin 'yan kasuwa, ɗan kaɗan ɗin da yake hannu. To shin daga ranar zuwa yau ranar Litinin akwai wani sauyi da shi babban bankin Najeriya ya kawo dangane da wannan shawarwarin da ita wannan majalisa ta ƙasa ta bashi?
Ba wani sauyi, kuma ban jin cewa nan da wata ɗaya ma ko wata 2 za a iya samun wannan sauyi, saboda abu ne wanda aka gagara yinsa kusan wata 3. Jibi fa bayanin fa da babban bankin ya fitar yana sanarwa, yana cewa su ba su tsammaci za a samu wannan ƙalubale, kamar ba su da bayani ma game da abin da ya shafi ƙasa. Wannan babban abin takaici ne.
Sosai ma.
So wannan ya za a yi ba wannan lokacin kuɗin ba zai samu ba, kuma ba yadda za a yi wannan su iya meet up ɗin, su iya samar da wannan kuɗaɗen a wannan lokacin. Na haka hanya mafi a'ala mafita shine a ƙyale tsofaffin kuɗaɗen da sababbin su yi aiki kafaɗa da kafaɗa har wannan tsofaffin kuɗaɗen su ɓace. Na haka wannan abin da su yi ba su taɓa iya wadatar da ƙasar nan da wannan kuɗin a wannan ɗan ƙanƙanin lokaci ba. Wata 2 ma na tabbatar miki, kuma za mu zo ko wani Allah ya haɗa mu wani shirin za mu zo mu tattauna. Ba su yi wannan ba, duk da cewa muna kallon abun da zaran an gama wannan zaɓen daga ranar 11 ga watan 3, ba aka gama zaɓen gwamnoni da 'yan majalisar jiha, daga wannan lokacin nan tabbacin ma ba ki ƙara jin wannan hayaniyar ba, za a saki abu ya tafi yanda ake so.
Wato to Malam Ibrahim, bari mu je ga maudu'inmu na gaba saboda lokaci. Duk dai akan abin da ya shafi shi wannan magana ta ƙarancin kuɗin nan ne, ko kuma ta sauyin kuɗi, ko kuma ta dakatar da shi wa'adin karɓar tsaffin takardun kuɗin nan. Kasancewar wasu gwamnoni a makon da ya gabata sun shiga da ƙara, wato ƙarar gwamnatin shugaba Muhammadu Buhari gaban majalisar wato kotun koli ta ƙasa.
Akan batun dakatar da wannan kuɗi, gwamnonin da suka hada da na jihar Kaduna da na jihar Kogi da na Zamfara, duk da a makon a ranar Juma'a ma shi gwamnan jihar Kano shi ma na ga ya shigar da tashi karar. Ya kake ganin sauyi a siyasar Najeriya, kasancewa su wa'annan gwamnoni gaba ɗaya da suka shigar da karar sun fito ne daga jam'iyya guda da shi mai girma shugaban ƙasa Muhammadu Buhari?
So dama ita harka ta siyasa ko wannan abubuwan yakan faru haka, kuma wannan ba shi ba ne na karo na farko wanda gwamnonin da suke mulki suke ra'ayin suke cin karo da gwamnatin tarayya. In kika tuna shekara ta 2003, lokacin da ake gwamnatin PDP take kan mulki kenan, lokacin da mai girma tsohon shugaban kasa Chief Olusegun Obasanjo yake kan mulki, lokacin da ya yi ƙoƙarin ya dawo wa'adi na biyu, ai gwamnonin jam'iyyar PDP sun taru sun ce su ba su yadda ya tafi ba, wanda suke son shi ne mataimakinsa.
Na uku.
Kin ga tun wannan abun interest muradi ne. So su wannan gwamnonin suna da muradinsu, amma muradin ya taso ne tun daga zaɓen fidda gwani da jam'iyyar APC ta gudanar a baya. Menene abin da ya haifar da haka? Shine an zo 'yan takarkaru da yawa sun tsaya su yi wannan ainihin dalilin kenan a siyasance. 'Yan takarkaru sun tsaya domin su yi takarar zaɓen fidda gwani wanda muke ce mai primary election. Akwai shi Asiwaju Bola Ahmed Tinubu da shi mataimakin shugaban kasa Professor Yemi Osinbajo da shugaban majalisar dattawa Ahmad Lawan da tsohon ministan sufuri Rotimi Amaechi da dai duka sauransu. To mun san ko waye waye goya ma baya. Na farko su wanda ake ce musu 'yan kabal fila kabal kenan, jiga-jiga a fadar shugaban kasa da kuma uwar jam'iyyar ta kasa kamar shi shugaban jam'iyyar
Abdullahi Adamu.
Mr. Sanata Abdullahi Adamu, tsohon gwamnan Nasarawa. To su cikin waɗanda suka mara ma ba shugaban majalisar dattawa ne Ahmad Ibrahim Lawan, a yayin da su kuma gwamnonin su kuma suka mara ma Asiwaju Bola Ahmed Tinubu baya. Amma daga ƙarshe sai shi Asiwaju Bola Ahmed Tinubu ya samu nasara akan wannan abu. To akwai wasu abubuwa wanda tun a lokacin mun hanga wannan abun zai faru. Akwai wasu abubuwa da suka faru. Abubuwan da suka faru shine bayan da ya ci zaɓen, mai girma shugaban ƙasa, shugaban Muhammadu Buhari ya ba shi shawara, ya ce shi be magnanimity in his victory, ma'ana ya kawo ya rungumo kowa a zo a tafi. To amma ya gagara yin wannan abun da baya, ko ganin cewa gwamnonin su suka mara mishi baya ya kai gaci, yi banza da shi shugaban majalisar dattawan da sauransu, suka ƙi su zo su tattaro su a yi tafiya tare domin a tsira. Wanda da ƙarshe ba suka ƙi su tattaro su domin su zo a mara a haɗa kai a tafi, suka zo suka kafa kwamitin yaƙin neman zaɓen su, duk ba su nemi shawararsu ba. Shi irin tsohon ministan sufuri Rotimi Amaechi, wanda jigo ne a tafiya tun daga baya ya shahara sosai, da 15 da 19 duka, shi ne kamar shi ne shugaban yaƙin zaɓen shugaban Muhammadu Buhari.
Tun 2015 ma da shi aka yi haka. Neman zaɓen shugaban ƙasa Muhammadu Buhari haka.
Amma yau kina jin sunan shi a kafafen yaɗa labarai, duka sai suka yi banza da su. To shi kuma sha'anin siyasa, mutane suna fadan gwamnati, su ne mulki yake hannunsu, yan kaba suna kallo mulki zai kubuce a hannunsu, kuma wanda za su ba kamar baya ɗaukan su da mutunci, kamar baya girmama su, kamar ba zai tafi da su ba, kuma mulki yana hannunsu, su za su miƙa ma.
Kamar ba zai tafi tare da su ba.
To akwai zargin da yake a siyasanci wanda dole su ma su nemi hanyar da dole za su rusunar da shi sai ya zo gabansu, ya zo an yi sulhu. Wanda kuma na ga makon da ya gabata ya yi wuf da suke sun fara zargin cewa akwai wasu an ciro wannan tsarin kamar gwamnan Kaduna an fito da wannan tsarin ne domin a sa jam'iyyar ta yi baƙin jini domin ta faɗi zaɓe.
Maƙarƙashiya, eh. Nasiru El-Rufa'i. Eh.
Wasu wanda suke tunanin ɗan takararsu bai ci zaɓe ba, shi yasa suka fito da wannan tsarin domin su sa jam'iyyar ta yi baƙin jini. To tun da sun hangi haka, me yasa tuntun da dama ba su tafi da su? Siyasa ce ai. Tun da sun tafi da su, tun da kun fahimci mutanen nan na da ƙarfi, to ya kamata ku same su. Amma na ga sun yi ƙoƙari, shi mataimakin shugaban ƙasa wanda suke takarar, Alhaji Kashim Shettima, a makon da ya gabata ya je ya samu Ahmad Lawan, duk da cewa ya ci ne ya je taya shi murna ne ga nasarar da ya samu a da sadaka ta taburza a ƙarshe kuma kotun koli ta bashi.
Eh, Kashim Shettima da ya samu na neman tsayawa sanata.
Amma mun san duka irin wannan abubuwan za su wannan abubuwa ba za a gagara tattaunawa yaya za a samu haɗin kai duka tafi da juna tare ba. To wannan abun da suka shigar, su ma sun shigar ne domin su kare muradinsu.
Da yawa ai an yi abubuwa da yawa a ƙasa, amma ba su yi sa baki ba, sai wannan sai ga kuma abu ne wanda ya shafe su, shi za su kai. Shi ma gwamnan Kano shi ma zuwa mara musu ba. To amma wannan sun yi ne domin su tabbatar cewa nasarar da suka yi a zaɓen fidda gwani, sun tabbatar cewa ta samu, an samu nasarar har zuwa su shi zaɓen gama gari, watan general election. So ba wani abu ne, sun shigar da karan ne domin su kare muradansu, kamar yadda su ma wa'anda suka fito da tsarin su ma sun fito da tsarin ne, in ma da gaske ne a bila din, domin su ma su kare muradansu. To wannan yana daɗa nuna cewa siyasar ana tuttura muradai ne masu ƙarfi, amma fata abin da muke yi, kada a dinga ɗauka wannan muradan a cutar da shi kuma talaka.
Na'am, to yaya kake ganin irin ci gaba ake samu a siyasar da waɗannan abubuwa suke faruwa, musamman a ce kamar gwamnoni, duk da ka kama misali da shi Chief Olusegun Obasanjo lokacin mulkinsa, amma kasancewar APC sun taso a tafiya ɗaya, kuma ana ganin jam'iyya ce da kamar kansa haɗe ke, amma shugaban ƙasa ya fito da abu, ba a samu ma wasu daga cikin gwamnonin jam'iyyar adawa sun fito sun nuna a'a ko sun shigar da shi ƙara ba, sai gashi jam'iyyu, 'ya'yan jam'iyyarsa, wanda ma zan ce kamar shi Nasir El Rufa'i za a iya cewa na gaba gaba ne a cikin gwamnonin jam'iyyar APC, da shi kanshi Abdullahi Umar Ganduje, sai gashi su suke kai ƙarar shugaban ƙasa.
Gaban goshi. To ai bayan da za a ci jam'iyyar adawa.
To za mu dawo Malam Ibrahim. Masu kallon mu, bari mu je hutun takaitaccen lokaci, inda in muka dawo za mu ɗora daga shi kan wannan jawabi da shi Malam Ibrahim zai ɗaura mana. Ku dakace mu, muna da cikin shirin namu na Mahangar Unity.
Unity TV. Unity TV. Unity. Unity.
Kasance da Unity TV domin labaru akan al'amuran yau da kullum. Unity TV, murya cikin nazari.
TV, barkanmu da dawowa cikin shirin namu na Mahangar Unity, inda yau ni Hadiza Ahmad Hassan nake gabatar da shirin tare da bakonmu a cikin shirin Mahanga, Ibrahim Tanimu Idris. Malam Ibrahim, barkanmu da dawowa cikin shirin namu.
Barka da dawowa, Hajiya.
To masu kallon mu, in ba kuma ta ba, mun tafi hutun rabin lokaci ne inda muke tattaunawa akan tasiri ko kuma yanda siyasar Najeriya take, kasancewar 'ya'yan jam'iyyar APC, musamman wasu gwamnoni na arewacin Najeriya da suka shigar da ƙarashi mai girma ko kuma gwamnatin mai girma shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. Malam Ibrahim, ka ɗauko mana bayani game da
Kamar da na fara bayani kan mu je hutun rabin lokaci shine an ce ya aka yi wanda suke jam'iyya ɗaya suka kai ƙara, kuma alhali wa'in jam'iyyar adawa ba su kai ƙara. So akwai wani abu da manyan littattafanmu na political science nake, wani quotation ne ce, "Do not interrupt your opponent if he's making a mistake." Watan kada ka katse abokin adawarka in yana kuskure. To ai bayan da za su yi su wannan abun a wajen su yan jam'iyyar adawa taimakon su ake, saboda kamar su suna ganin ana musu kamfen da ai.
Na Na'am.
Saboda ya za a yi wanda suke ya fito da tsari da mutane suke kuka suna fushi, kuma suna ganin kamar gwamnatin da ke ko jam'iyyar da yake tana bakin jini, su kuma su zo su kai kara a katse wannan abu. Zai tuna wa ɗan takarar shugaban ƙasar su fa na jam'iyyar biyu, Alhaji Atiku Abubakar, tsawon mataimakin shugaban ƙasa, ai cewa shi yana goyon bayan wannan abu, karin ma a ɗaki kar a ƙara wa'adi da 10 ga watan 2 da aka saka.
Alhaji Atiku Abubakar. Na'am. Eh, wanda kotu ta dakatar.
Sannan shi ma ɗan takarar jam'iyyar Labour, wato Peter Obi, tsohon gwamnan Anambra, shi ba ce wannan tsari a tafi da shi, kada a ɗage wannan lokacin.
Peter Obi.
To sun ga sakamakon wannan abu, irin reaction ko kuma Yadda mutane ke magana suna fushi, ko kuma ya sun ga inda Najeriya suke, suna ganin idan aka tafi zaɓe da wannan abu, ai wannan abu zai haifa mu jam'iyyar da take mulki matsala, su ko mutanen za su yi fushi su dawo wajen su.
Na'am.
To kamfen ake musu su tunanin
Sosai sosai, shi yasa su wa'annan 'ya'yan cikin jam'iyyar APC.
su kuma wanda suke jam'iyyar APC, kamar nan Malam Nasiru El-Rufai, mai girma gwamnan jihar Kaduna, yin magana, ai abu kamar ana so ne jam'iyyar su ta yi baƙin jini a kadar su a zaɓe. Da aka ba da dalilin za su shiga kara.
Wannan shi yasa
Su ba su ki ma kuɗin ma 'yan jam'iyyar adawa a cikin matsalar mata fa haka.
Na'am.
Su kuma wannan ai ba za su so wannan abu, sun tare ne saboda kar a je zaɓe a cikin wannan hali da ake ciki.
Yawa, su 'ya'yan jam'iyyar APC kenan.
Jam'iyyar APC, jam'iyyar take mulki kenan.
Shi yasa al'umma suka ji su PDP da Labour Party da ma ƙananan jam'iyyu ga baki ɗaya an ji su shiru.
Su sai akwai mutane za su a kan wa'annan, amma abu ne wanda in aka sake shi nan da sati ɗaya kowa zai koma inda yake tun asalin shi, kowa zai koma wanda yake so.
Na'am. To Malam Ibrahim, daga cikin wannan batu kenan na wato, to yaya kake ganin ita kanta kotun koli ta dakatar da 10 ga wata zuwa 15 ga watan ma dai kafin a yanke hukunci ne. Alhalin kuma yayin da al'umma a tsakaninmu, cikin al'umma zaka ga wasu gun ana kin karɓan su waɗannan tsofaffin takardun kuɗin, duk da dai da yawan su ma ba sa hannun mutane, amma wanda yake hannun mutanen ma yana zama matsala wajen karɓar sa. Ya kake ganin hasashen da ake ganin ita kanta wannan kotun koli za ta yi da wannan shari'a?
To ai shari'a mace ce mai ciki, ba a san abin da za ta haifa ba.
Na.
Ko lokacin da su gwamnonin suka kai ƙaran, ai sun kai ƙara ne a dakatar da gwamnatin tarayya da aiwatar da wannan abu. To kotu kuma ai ta ba da interlocutory injunction kenan, hukunci ne na wucin gadi wanda kaman wane in mutum shiga da ƙara, wane zai wani tsari kuma za mu cutu. Sai kotu ta ce to ko dakata nan wannan kwanakin kamun shi wanan, tun da kun ce a dakatar da shi, a to ai ba za a ce an dakatar da shi kwata-kwata ba, ku dakata zuwa lokaci kaza kamun mu saurari wannan wane.
Na 'yan kwanaki.
To yanzu suka ce ran 15 ga wata za a koma kotun, sannan nan ne fa za a yi fafata shari'an, sannan kotu kuma ta yi matsayinta. Kuma dole abin da kotu ta ga ya dace ko kuma abin da yake kan doka, abin da ba zai cutar da mutane ba, kotun wanda da cewa akwai muradai na siyasa, shine abin da kotun za ta yi, sai abin da ta shari'a ta haifar.
To al'umma da dama ma ba su fahimci halin da ake ciki ba, musamman magana kotu. Wasu gani suke cewa zuwa daga ranar 15 ɗin fa an daina karɓa. Yayin da ita kuma kotu a ranar 15 ga wata ne za a zauna a fara shari'a.
A fara shari'a.
To yaya kake ganin su mutane da takardun nan wanda ya rage a hannunsu da kuma 'yan kasuwa wajen karɓa da rashin karɓarsa?
To ai mutane suna da gaskiya wanda suka ƙi karɓa a talakanci. Yanzu me ya faru? Akwai jiya ne nake gani akwai wani ƙatoton kanti na Shafmal ne ko da ke Kano, wanda gwamnatin jihar Kano ta kulle shi sun ƙin karɓan tsohon kuɗi.
Kano, eh haka. Saboda ƙin karɓa.
A kamun fito na karanta, ina ji a The Nation newspaper ne, cewa wasu bankuna fa a jihar Ondo sun fara ƙin karɓan kuɗi. To in dai har wa'annan hukumomi na bankuna da wannan manyan shagunan na ciniki suna da ƙarfi, an gansu suna da ƙarfi, su kansu sun fara daina karɓan wannan kuɗin, ta yaya mutanen da suke kan titi a anguwa za su ɗauki wannan kasadan su fara su dinga karɓa? Suna karɓa ne, sun ƙin karɓa ne saboda mai tsoron rashin tabbas. Amma duka rashin karɓan tunda ba doka ba ne aka saka, ba daidai ba ne, sai ranar da aka yi wannan matsayar.
To ya kake ganin shi babban banki wajen biyayya da ita wannan doka ta kotun, tunda a ranar Asabar akwai hirar da wani wakilin babban banki ya yi da wato tashar BBC, inda yake cewa eh, babban banki ya yi biyayya, amma kuma har a yanzu bankunan kasuwanci ba su karɓi takarda daga babban banki na cewa su ci gaba da karɓar shi wannan tsofaffin kuɗaɗen ba.
Banki. To ai shine matsala da ake samu a tsarin gudanarwa kenan na mulkin Najeriya. Mutanen da ya kamata a ce tare suke shawara su fitar da matsaya, sai a yi abu wancan bai sani. Wannan yana abu daban, wancan yana wani abu daban. Shi yasa ko tsarin tattalin arziki aka fito da shi, babu da takamaiman adadin mutanen da ake da su, babu da comprehensive data, watan bayanai akan mutanen da shi sa aka fitar da tsarin, sai tsarin ya can al'umma, al'umma ta can.
Eh, watakila kamar wannan kamata ya a ce in ma za a ci gaba da karɓa a tura ma kowane banki, eh.
Tare za su zauna, su ne kamata a ce su ne mutane na farko ma wanda Za su samu wannan bayanin ma.
A fara tura masu takarda, su kuma sai su karɓa.
Su kuma kawai circular ko za a cire kawai. In aka ba da umarni kawai circular kawai zai ce to wannan commercial bank kaza da su bankin 'yan kasuwan daga kaza zuwa ku ci gaba da mu'amala karɓan wannan kuɗi har zuwa abin da hukuncin kotun koli zai zama.
Har zuwa lokacin da kotu.
To ba cire wannan circular ba to ba a yi magana da su a hukumance ba kenan. Wasan babu formal communication.
Kawai dai suna jin jaridu ne ko kuma kafofin yaɗa labarai.
Da tura kawai su ba za su ji magana ne kamar yadda mutanen da suke kan titi suka ji magana. Amma in circular ta fita, to suna da abun da za su ɗauka su riƙe, zai zama musu shaida. Amma a hukumance ba daina karɓan kuɗi ba, kuma ya kamata ma bai kamata ma a ce an daina ba.
Sai kuma su ci gaba da karɓa.
Amma mutane dole su shiga fargaba. Shi babban bankin Najeriya ya fito yi jawabi mai ƙarfi, sannan ya umarci wannan kuma bankin 'yan kasuwan su ma su ci gaba da wannan karɓan kuɗi, a ƙarfafa mutane. Ranar da aka cire bayani kwana ɗaya kwana biyu mai ƙarfi in aka yi, mutane za su sake su ci gaba da harkokinsu.
To na Malam Ibrahim, bari mu je ga shi maudu'in mu na ƙarshe.
Na.
Ga zaɓe yana kan karatowa tunda sauran 'yan kwanaki ne a gabatar da babban zaɓen ƙasa. Sannan har ila yau ana samun hare-hare kan wasu jam'iyyu, tunda a makon da ya gabata ma an kai hari ma shi mataimakin ɗan takarar mataimakin shugaban ƙasa na jam'iyyar PDP, wato gwamnan jihar Gwamnan Ehen Delta Okowa, a hanyar shi yawa a wani local government Ihiala a jihar Imo.
Delta. Ifeanyi Okowa.
Yaya kake ganin wato 'yan jami'an tsaron ƙasar nan, wanda a harin har ya kai ga wasu jami'an 'yan sanda uku sun rasa rayukansu? Ya kake ganin rayuwar al'umma a lokacin zaɓen nan? Shin hukumomin tsaron ƙasar nan sun shirya domin kare rayuwar al'umma da ma dukiyoyin ƙasa?
Duk sanda mutum ya tambaye su za su ce sun shirya, sun yi shiri tsaf. Kamar da shugaban hukumar zaɓe ko aka tambaye zai sake
Kashi 90 sun kamar majalisar ƙasa da suka gabatar sun ce sun shirya kashi 90, su ma kuma hukumar 'yan sanda.
Sun ce jami'an hukumomin tsaro sun ce a shirye suke. To amma dole za mu duba shi abubuwa kamun abin da yake jiya yana da tasiri da na yau, yana da alaƙa da yau, yau ɗin kuma yana da alaƙa da gobe. Ita Najeriya duk sanda aka zo za a yi zaɓe, zaɓe yana zama yadda kika san alƙiyama ya zo ne. Zaɓen Najeriya yana zuwa da tashin hankali, yana zuwa da ɗaga hankali daga irin furuciran da su wanda suke takarar da kuma neman mulki ko a mutu ko a mutu ko a rai da su wanda suke neman madafun iko suke da shi. So duk sanda zaɓe ya zo ba wannan ma yana ɗaya ma daga cikin zaɓen ma da aka yi shi ma babu wannan kashe-kashen abubuwan su ragu. In kika mutum yin lissafi da na ba 2015 kowa riga ya sani, 2011 duka bayan da aka yi zaɓen ma abubuwan da ya faru bayan zaɓen post electoral violence nan da aka samu, sannan 2007. So Najeriya ƙasa ce wanda duk lokacin da idan aka zo wajen zaɓe irin wannan abubuwan sukan faru. Amma kullum hukumomin tsaro za su dinga ba da tabbaci cewa za su shirya, za su tare, za su yi kaza, duk da cewa hukumomin tsaro ba a tanade su, ba a yi kirkire su don su hana laifi kwata-kwata ba. Amma abin da za su yi shine su rage ko su nakasa adadin laifin da ko aikata miyagun laifuffuka.
Su daƙile.
Na kira ga jami'an tsaro lallai su tashi, musamman ma wannan yanki na kudu maso gabashin Najeriya. Ita jihar Imo wajen ma yanzu barnan da ake yi a wannan jihar kusan ma ta fi kowace jiha ma barna.
Tabbas.
Sakatariya na ƙananan hukumomi ana biya ƙona, ofishin hukumomin zaɓe a wannan yankin duka ana biya a ƙona.
Eh, sosai.
To kuma an zo an ɗauka kayan zaɓe, su takardun zaɓe da su musamman masu sensitive material na zaɓe, in aka ƙona da me za a yi? Kuma wannan abu yana sa tsoro a zukatan 'yan ƙasa wanda suke so su kada ƙuri'ansu.
Babu. Sosai ma.
Ba wanda zai je ya sadaukar da ransu je a kashe shi don ya matsu sai ya zaɓi wani, kuma wannan ɗin baya da tabbacin ma cewa zai canja al'amura a ƙasa yadda ya kamata. So wannan waje flashpoint ne. Ya kamata a ba da kulawa na musamman, a narka jami'an tsaro kamar yadda aka yi zaɓen da aka yi na gwamna na jihar Anambra, duk da barazana ba wanda ya fi ƙarfin hukuma. In za su yi, ina da tabbacin cewa in za a yi abin da gaske za a yi abin da gaske. Su ba 'yan siyasan su nemi ƙuri'a, ba ƙoƙarin sai an kauda wasu ba. Su
To, kana ganin kasancewar a baya Musamman 2015 mutane sun fita zaɓe da ƙarfinsu domin kawo sauyi. 2019 sai aka ɗan sami wasu zuciyarsu ba kamar 2015 ba. A wannan karon kuma nima ma ake ana har ila yau ana wayar da kan jama'a domin su fita su je su yi zaɓe. Wasu suna ganin su ba za su yi wahala ba. Kasancewa ana samun irin wannan rauni a zukatan al'umma in suka ga an kai hari ko da ba a yankin ku ba, misali wayannan hare-haren kamar yadda ka faɗa an kai ne a kudu maso gabashin ƙasar nan, sai kuma za a iya cewa kamar jihar Fatakwal ma an samu wasu a irin wayannan. Ya kake ganin ko da a su arewacin ƙasar nan mutane in suka ji labarin an kai hari a wani gu, yaya za ka alakanta wato muradin mutane na zuwa jefa ƙuri'a a ranar zaɓe?
To shi rashin fitowar mutane zaɓe yana da dalilai da yawa. Shi wannan rashin tsaron yana da ciki. Bayan da za a yi musamman ma irin arewa maso yamma ko bayan su can suna da wannan, akwai wasu yankunan da kusan ma mutanen ma an tarwatsa garurrukan wannan aikin 'yan fashin daji.
Musamman jihohin Zamfara, Niger, jihar Niger ma dai na samu.
Zamfara, Katsina da kuma wani ɓangare jihar Niger da kuma Kaduna. Duk da cewa jami'an tsaro sun tashi sosai wannan karan, sun kusa kassara ayyukan wannan 'yan fashin daji, an samu raguwan abubuwan sosai wanda da tun baya aka yi wannan abun ba da ma ba a samu wannan abun ba.
Na'am.
To wasu suna sansanin 'yan gudun hijira, wasu kuma an tarwatsa su sun tafi waje abubuwan ma inda za su yi zaɓen babu. So bayan za a yi mutum yana cikin wannan yanayi, bayan a baya yana ganin ya tashi ya ba da kansa ya ƙarfafa zuciyarsa cewa ya yi zaɓe saboda yana tunanin dalilin cewa za a samu canji, canjin kuma wanda yana tunanin za a mai da Najeriya kamar aljanna, amma daga ƙarshe sai suka zo sai ga wannan abubuwan duka ba su yi ba. So sannan kuma akwai watan 'yan siyasa, wasu kuma 'yan siyasan sun musu alƙawarin ƙarya, ko kuma wasu ma tun da aka zaɓe su ma sai suka yanke alaƙansu da al'umma.
Suka daina ganin su.
Sai suka fara yanke ƙauna ga su 'yan siyasa. Sannan kuma tsarin akwai wanda da suke tunanin ma ko ma mun zaɓi wani ba ma shi za a ba mu. To dalilai da yawa ne wanda suke haifar da rashin fitowar mutane a amma ni ga fahimta na ko kuma abin da ya kamata su mutane in kuna matsa ba lallai ba ne abin da kuke nema a wannan lokacin ku samu, amma ko yaya zaɓen da aka gudanar na 2019 ya buɗe wa mutane ido. Mutane yanzu suna da ɗan wayewar da ya faru da wayewar da suke da shi a ba. To su fito, wannan ƙuri'an shi ne zai ba su damar su fito su nuna ƙarfin mutane, su ɗora wanda suke so ko kuma su sauke wanda ba sa so a kan karagar mulki. Za ka fito rashin fitowarsu sai ma ya kuma abin da ya faru illa. Domin akwai wani masani yana cewa, wani Socrates ne yake cewa idan wanda ya kamata ba su fito sun yi abin da ya kamata ba, ma'ana wanda ya kamata su yi shugabanci, mutanen kirki da ya kamata su yi shugabanci sai ba su yi shugabanci ba, to su shirya wawaye za su mulke su. So bayan da za a ce makomanmu samu abin da ya shafi mulki wanda zai tsara yadda rayuwarka za ta gudana ko kuma yadda ƙasanka zai zama, ka bar shi ka kike saboda wani dalilai ka bari wa'ancan su yi.
Saboda wasu dalilai.
To idan ba fito an yi ba, in ana tunanin yanzu ba a samu abin da ake so ba, in ba fito an yi ba, to abin da zai faru gaba sai akwai wanda yake yanzu muni.
Yau to ka taɓo batun wato mutanen da ta'addanci haka ya ɗaiɗaita su, wasu suna nan a sansanin 'yan gudun hijira, wasu kuma sun koma wasu gurare.
Mm, mm, mm,
Shin ita hukumar zaɓe akwai wani tanadi da ta ma irin wa'annan mutanen, kamar mutanen jihar Kaduna, Zamfara da sauransu da suke sansanin 'yan gudun hijira da ma wasu na yankin jihar Borno?
mm, mm, mm,
Ka riga kana da katin zaɓen ka a jihar ku, kuma gashi dalilai ya sa kun koma wasu guraren kuna zaune, kuma an san wa'annan mutane suna da matuƙar yawa a ƙasar nan.
mm, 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 mm.
Akwai wani tanadi da hukumar zaɓe ta yi musu don ganin cewa za su iya kada ƙuri'a ko da a sansanin su ne ko ma wani gurare da suke?
Duk da cewa ni ba jami'in hukumar zaɓe ba ne, amma bisa ga bincikenmu mutanen da suke arewa maso gabas, musamman ma wanda suke sansanin 'yan gudun hijira, na bincike na gano hukumar zaɓe akwai tanadin da ta musu wanda suke yanda za su kada ƙuri'ansu.
Mm. Mm.
Amma a duk iya binciken da na yi ba wani bayani da na samu mutanen da suke arewa maso yamma akwai wani tanadi da aka musu saboda su kada ƙuri'ansu. Shi kuma katin akwai shi zaɓe yana da tsari. Dole sai da wannan katin zaɓen, wannan permanent voters card wanda za a yi PVC, da shi ne kawai za ka yi zaɓen ka.
Mm. PVC. Mm.
So duk wanda yake kuma za ka yi zaɓe ne a inda akwatin zaɓen ka yi, ba ka yi zaɓen a wani tashar zaɓe ba daban. Musamman ma yanzu wannan tsari da hukumar zaɓe ta fito, wannan na'urar tantancewa na BVAS ɗin na ko bimodal accreditation, bimodal voters accreditation system ɗin nan.
Na BVAS ɗin,
So wannan tsarin ya fito, an samu ci gaba akan na baya. Ba wa kawai yatsun mutum yake ɗauka ba, zai ɗauki fuskar mutum, kuma ba zai operating ba sai a inda aka tanade shi.
Wato dole sai a akwatin ka zai yi aiki.
Sai dole sai akwati zai. Ina ganin da ma shugabannin mutanen wajen sun karfafe su, sun ƙarfafa hukumar zaɓen dan a koma da mutanen nan wajen su, a ba su tsaro su yi zaɓe.
Ko da na ranar zaɓen ne da su.
Ko da na wucin gadi ne, amma za su iya cewa ana so a yi amfani da su ne a dawo da wasu.
Lokacin zaɓe ya yi, za a kai su
To shi yasa tun kama ranar zaɓen ya zo, ko da sansanin gudun hijiran sai a dinga bin su ana kyautata musu, su san cewa akwai gwamnati, su san cewa hukuma ta damu da su, su san cewa akwai wanda suka ɗauki rayuwarsu da muhimmanci, za su samu ƙarfin gwiwar da za su zo su yi zaɓe. Ita ma hukumar zaɓen, duk da cewa ta ce ta shishirya, har ta yi wani wannan mock accreditation ko na gwaji na zaɓen.
Na shi wannan mashin ɗin da aka gwada.
Amma wannan nan gwajin nan, mu da muke duban al'amuran yau da kullum mun ce bai wadata ba. Su ma akwai wannan ƙarancin rashin sanar da mutane. An yi abun ma Asabar ɗin can da ta gabata, ran 4 ga watan biyun nan, mutane da yawa ma ba su san an yi ba. Kuma tashoshin zaɓen ma da aka, rumfunan zaɓen da aka ware ba su wadata ba.
Aka je aka yi.
Duk a ƙasar nan kowace jiha an cire rumfunan zaɓe ne guda 12 kacal a jiha guda.
Wanda ba su kai ƙananan hukumomin jihar ba ma.
Ba su kai ba. Sannan kuma ba su kai ma wannan. In mutum ya haɗa duk abubuwan da aka tara da jihohi 36 nan da kuma birnin tarayya da aka ware musu guda huɗu, rumfunan zaɓe 436, wanda a Najeriya kama a ƙara wasu rumfunan zaɓe muna da rumfunan zaɓe ne kusan 120,000. To yanzu da ake wajen sababbi kusan 176,000. Ta ya za a yi abin da bai kai 500 ba a sa shi a gwada shi da abubuwan da suke wajen 176,000?
Dubun ne. Wai.
Da ya kamata a ce kowane ward, wato kowace mazaɓa, a zo da wannan abu, sannan mutane za su san cewa akwai wani abu da ke faruwa, kuma mutane za su fahimci yaya tsarin.
A sa rumfa ɗaya.
Duk da cewa yanzu dai lokacin ya kusa, amma suna da lokaci da za su ci gaba da wayar ma mutane kai.
Ko da 'yan kwanakin nan. To shi kanshi shi wannan na'ura ta BVAS da za a yi amfani da shi, shin akwai wani ƙoƙari da hukumar zaɓe ta yi, ko da a ce a tashoshi ne, na wayar ma mutane kai a kan shi, tunda mutane da yawa ba su san ma yaya za ba su san ma za a yi amfani da shi ba, wasu har yau ma ba su san za a yi amfani da shi ba, tunda ko a kafofin wato watsa labarai za su ji kawai ana kiran BVAS BVAS ne, ba su san ya yake ba. Shin ko za ka ɗan iya ma masu kallon mu ɗan bayani game da shi wannan inji ɗin da za a yi amfani da shi?
Watan shi na'urar BVAS na'ura ne wanda kamar ci gaba ne daga tsohon tsarin da ake da shi na card reader. Shi card reader ɗin, wannan na'urar tantancewa, yana ɗaukan hannu ne kawai, amma shi wannan BVAS yana ɗaukan hannu kuma yana ɗaukan fuska, sannan kuma yana tafiya da sauri. Kusan yakan tantance duk wani mai zaɓe ne ƙasa da minti 1, wani ma ƙasa da daƙiƙa 30.
30, eh.
To yaga akwai ci gaba sosai, kuma ana iya amfani da shi wajen tura sakamakon zaɓen da aka yi a wannan mazaɓan ga rumbunan ajiyan sakamakon zaɓe na kuma ba sai sakamakon zaɓen ba, ba fa zaɓen ba.
Wato ba ma har sai an jira an kai can ba, za a iya turawa. Sakamakon, in aka irga misali kamar a rumfar zaɓen mutum 300 ne suka yi, ga mutane kaza a jam'iyya kaza, mutane a jam'iyya kaza.
Suka tantance. To bayan aka gama aka rubuta, to za a iya turawa. Shawaran da muke kuma yanzu an sa shi a cikin doka, ba kamar card reader ba wanda ba ta cikin Electoral Act. Shawaran dai kawai da muke ba su, nan gaba su inganta tsarin wanda zai samu an samu electronic voting, wanda duk sanda ka kada ƙuri'a zai harba ya nuna wata jam'iyya ka zaɓa.
Ƙuri'a ce za ta tafi.
Amma wannan za a tura sakamakon zaɓen ne bayan an rubuta sakamakon zaɓen a mazaɓa.
To ba zai kai waccan wanda za ta tura ma nakan ba.
Da haka ta nuna wanda ka zaɓa, wannan sai abin da aka rubuta a mazaɓa. Amma duk da haka akwai ci gaba kan abin da aka ba.
To godiya ta musamman Malam Ibrahim Tanimu Idris da kasancewa tare da mu a cikin shirin namu na Mahangar Unity. Da fatan duk sanda shirin namu ya buƙace ka za ka ba mu haɗin kai don zo.
Insha Allah, insha Allah.
To masu kallon tashar Unity TV, da fatan kun ji daɗin kasancewa tare da mu a cikin shirinmu na Mahangar Unity. A madadin dukkanin ɗaukakken ma'aikatan tashar Unity TV, musamman injiniyoyin da suka sada ni da ku, da shi kuma bakon namu wato Ibrahim Tanimu Idris. Ni Hadiza Ahmad Hassan nake cewa ku kasance tare da mu ranar Laraba domin jin mu ɗauke da wani shirin na musamman. Kar ku manta, shirin namu na Mahangar Unity yana zuwa muku ne a duk ranakun Litinin, Laraba da ma Juma'a a tashar haɗin kan al'umma Unity TV, murya cikin nazari. Bisalam.
Unity.